Abin da ya faru a Zaria nan ne ɓangaren ginin da ya faɗa musu suka mutu suna sallah a ranar Juma'a a masallaci da sallar la'asar, kuma aka yi musu sallah bayan isha ga ruwan sama. Waɗannan sai dai mu taya su munna, su kam sun cika littafin alamomin shahada. Gaisuwar mu ga waɗanda suka jikkata, jaje ga mai martaba sarki da 'yan Zaria, Allah tsara na gaba. Kamar yadda suka saba zumunci, daga ko'ina 'yan gari sun haɗu don aikin ceto, kuma a gaban mai martaba aka yi komai duk da dare yayi. Wannan maɗuɗin jama'ar ya nuna tausayi da kulawa irin na mutanen Zaria. Wannan masallacin ya kai shekaru 200 da ginawa, don haka ga tarihi. Babban masallacin Zaria kenan bayan gyarawa da zamanantar da shi da aka faro a 1970s. Kuma tun daga nan yake samun gata da gyara, musamman fenti kalar gayu 'yan Zazzau. Amma duk da haka, saboda tarihi, an bar wani ɓangare na ƙoƙuwar masallacin a gininsa na ƙasa. A yanzu daga waje ana kallon shi ya zama ɗan zamani, hasken fada, hasken Zaria birnin Amadu. Barayan Sarki Amadu ya zaga da mu cikin masallaci, lungu-lungu, sako-sako, yana ba mu tarihin yadda masallaci ya samo asali, gyaran da ya sha tsawon zamani. Ko a wannan zamanin wannan wurin kallo ne, don kuwa ga zahiri an ƙura gudun basira shekaru kusan 200 da suka wuce. Ƙasa ce zalla a nan wurin. Tarihi ya nuna an kammala wannan masallaci ne a lokacin Sarki Abdulkarimu, wato sarki na uku a fara mulki a tutar Shehu Usmanu Dan Fodiyo a tsakanin shekarun 1830s. Ko a yanzu wannan tsarin ginin abin kallo ne bare shekaru 200 da suka wuce. Sarkin Musulmi Bello ya ba da gudunmuwar gina wannan masallaci, shine ma ya aiko da magini daga Sokoto mai suna Mika'il da aka yi wa lakabi da Babban Gwani. Babban Gwani ne ya tsara ya gina kuma ya zama sarkin magina ba kawai a ƙasar Zazzau ba, dan shi ɗin ne ya gina fadar Bauchin masu masa har da fadar Dutse Gadawur a Jigawa. Tun a wancan lokaci wannan masallaci an tsara shi da wurin alwala da ɓangaren zaman mata har da ƙofar shigar su, sannan an haɗa masallacin da kotu, sai dai zuwan zamani ya sa an raba. Manufar ita ce daga zaman kotu kai tsaye sarki na iya shiga masallaci, komai dai bisa tsarin ilimi tun Mungo Park na ɗan yawon duniya. Da tubala a matsayin bulo a wancan zamani, da azara a madadin rodika, da ƙasa mai danko Babban Gwani ya gina wannan masallaci a wancan lokacin fa kenan. Sannan Babban Gwani ba shi da digirin zane ko gini. Nan ne aka ƙara tsawon masallacin ta baya don yawan 'yan zamani, sai kuma bangon gabas. Bayan kammala wannan ginin, Babban Gwani ya buga wannan hatimin nasa na 'yan yatsu a matsayin sitamfi, kuma ya sha alwashin cewa ba za a yi gyara ba sai bayan shekaru 100 da ginawa. Hakan ko aka yi, sai dai a yi ta kwalliya ba a taɓa ginin. Don kuwa gini ya zauna daram kamar Bakano ya samu mata a ƙasar Zazzau. A wancan lokaci wannan ne mambarin liman, kuma har yanzu gashi an bashi, sai dai an rufe da yadi don gudun ɓatawa. Da itace aka yi shi, sannan aka naɗe shi da fata don ado. Sarkin Musulmi Bello musamman ya aiko da shi tun daga Sokoto don ba da gudunmuwa da ƙawata masallaci. Akwai dai labarai da yawa akan wannan masallaci mai dubin tarihi. Wannan tsakure ne kawai, saura sai kun kai kanku Zaria wankan tsarki.